Jakara, ruwan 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 Jakara. Maza da mata soyayya adon rayuwa. Idan da so ana daɗa samun shakuwa. Ruwan Jakara, ruwan Jakara. A hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai duk ɗaya ne mun zama ‘yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama ‘yan uwa. Bar hanzari biyo na a sannu zo ga ruwa. Ka sha a nan ko ka tare shi a can ruwan Jakara. Ki sha a nan ko ki tare shi a can ruwan Jakara.
Goma. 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 Goma.
Kai mutuwa ne ya wani nema na da yammaci ka saka karnukan ka sai wani bibiyar takona suke yi.
Kai! Kai kuskure, ba a taka ruwa a ɗebi ruwa, sai dai a taka ƙasa a ɗebi ruwan.
Mutuwa ne takun ƙaniya 107 ne. Wallahi yaro ko ya yi ɗarin bakon ba zai kai ta ba.
Me yasa ka zaɓi da ƙasa ta ɗo tanka ka koma barzau ka tare? Ba wasa da wuta in ka taɓa ta.
Goma a garin ruwan Jakara kaf shi kaɗai ake magana. Matuƙar yana guri to ba kowa.
Na ji daɗin maganan nan. Shi ruwan Jakara ɗayan biyu ne, in baka sha abin ni ba lahuwa ƙauye za ka jiƙa maƙoshinka, amma ka sani cewa shuri bangon gona ne. Ka yi a hankali, in ba ka ba za a rubuta kanin labarai na wannan daren da sunanka an gular da kai.
Jan zakara idan ya shiga a kurki toshewa yake, babu mai shiga. Mu Rumawa ne, kowa ya koyi faɗa abun mu ya koya. Kai ka sani tun tale-tale, tun daga kan yayana har izuwa kaina babu rago a cikinmu. Kada fa kai ƙoƙarin kai kanka lahira lokacin ka bai yi ba.
Bari ni in kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan. Inna lillahi wa inna. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salamu hasken annuri na.
Fatan kawo ni cikin ƙoshin lafiya.
Ina lafiya, da fatan ke ma haka.
Ni ma haka Goma. Kana ina ne yanzu?
To a yanzu dai ina kan hanyar zuwa Lagos, ina cikin gwangwar zan tafi.
Alhamdulillah.
Ke? Ban gane ba. Ya ne daga cewar na bar gari duk na jiki wani ranki yana ta wani fari, ko kuma akwai biyun baya ne?
Ba haka ba ne.
To ya ne?
Kin san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Ki leƙa ƙofar gidanku, za ki same ni a yanzu haka.
Ƙofar gida kuma? Kana ƙofar gida fa kace.
Eh mana, ki sauri, ina kan hanya ne ai. Sauri nake.
Ok, to ina zuwa.
Goma, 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 goma.
Salamu alaikum. Dukan godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa zuciyoyi a inda ya dace.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, farin cikin rayuwana.
Amincin Allah ya tabbata a gare mu gaba ɗaya.
Yanzu haka ina cikin unguwar taku, na kusa ƙarasowa ƙofar gidan naku.
Inna lillahi.
Me ya faru? Lafiya kuma na jiki na inna lillahi?
Lafiya ƙalau. Wallahi wani ɗan abu ne kawai ya tsorata ni.
Ok, to shikenan, bari na ƙaraso sai na kira ki ko?
Sai ka ƙara so.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Wane ne, menene? Barazana aikin banza ne. Aina ne, suwaye? Mu bi su, mu kar su. Eh. Maza da mata, soyayya a dan rayuwa. Idan da so ana daɗa samun shakuwa. A hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai duk ɗaya ne, mun zama 'yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne, mun zama 'yan
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai! Dakata, dakata, dakata na gaya ma.
Kai ne fitsari?
Eh, ni ne.
Me ke ce kai ne?
Ko al'aurat. Zauna.
Ko tsagiya ce kai za ka giya kai fitsari ne.
Me yake damun ki?
Wai dama har yanzu akwai irin ku a garin nan?
Allah ka haƙuri.
Menene?
Ka haƙuri da Allah.
Kai ne ka san shi.
Gaskiya akwai abin da yake damun ki, Fati. Me matsala?
Ba komai, kawai dai ba kai ba ne ka ce min ga kan zuwa kuma sai yanzu ka ƙara zo. Na fito ina ta tsayuwa ban ga.
To dai yanzu ba gashi na zo ba.
Ku ne yaran goma ko? Kuwa rashin kunyan ku ta kai ya dinga sa kuna kawo yayan mutane kuna musu hukunci. Uban wa ya daure muku gindi a garin nan? Ina gari. To zan baka saƙonni guda biyu. Ka je ka gaya mai. Na farko jikinka zai gaya ma. Na biyu zan baka saƙo ta fatar baki sai ka je ka gaya mishi. Amma a saƙonnin nan guda biyu zan ɗauko ta farko ta dawo ta biyu, ta biyu ta koma ta ɗaya. Idan ka gan shi ka ce mishi, ni Matarazi na ce mishi ido na idon shi sai ya gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne.
Me yasa kuke bin yarinya? Ba ku daina ƙwacen waya da yi wa 'yan mata fyaɗe ba ko?
Wala ban san ka bace ba.
To sai ƙanwata ce kaɗai ta kuɓuta daga uƙubar ku.
Allah ka haƙuri.
Kai, ban san wani haƙuri ba, ina ƙara maimaita maka. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi. Da ku biyun na kama da kai da wancan duk sai na kashe ku yanzu. Wannan shine kadai abin da ya sa ba zan kashe ku ba.
Zan barka ne kawai don ka zama sayin bol ɗin da zan yi amfani da shi wajen gano wancan ɗayan.
To ki yi haƙuri.
Gaskiya ni ba zan haƙura.
Haba, haba Zahra. Ki yi haƙuri mana.
Shikenan.
To ki saki ranki mana. Kin san kika ɓata rai ko kyau ba ki yi fa. Ko ke fa. To ya garin?
Shikenan ya wuce.
Kaji. Saƙon ya shiga. Ka fahimta? Ya shiga. Bari in toshe ma ɗayan kunnen kai ya fita. In ka je ka
Ba kai ne fitsari ba?
Jikin shi ya gaya mai sai ta mishi.
Ka gane ko? Kar kuma ka ƙara bari in haɗa ido. Ta cika da
Goma, goma, goma.
Me ya haɗa su da ke?
Wallahi ba abun da na musu, haka kawai suke biyu.
Haka wai? To sai ki kiyaye.
Wane ne? Menene? Barazana aikin banza ne. Aina ne? Suwaye? Mu bi su, mu kar su. Eh.
Assalamu alaikum.
A'a, dan ke daɗe, Allah ya taimake ki. To me kun ka aiko kuma yau mu je da kan
Ruwan Jakara.
Ruwa nake so guda biyu.
Ruwan Jakara.
Bye.
Ga mutuniya, Allah ya miki buƙata. Allah ya ƙara miki lafiya. Ɗauko mace ƙara miki lafiya.
Kai ma zo ka ɗau ɗaya. Kai.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Maza da mata soyayya adon rayuwa. Idan da so ana daɗa samun shakuwa. A hankali ake tafiya cikin nutsuwa. Da ni da ke ai.
Sammako sai mummuna, a kwana a hantsi sai kyakkyawa. Saƙon ne wannan. Na ga saƙon sammako, amma babu dala'ilin turawa na zubawa a aljihu.
Mai gida, zan gaya ma, ganye ya cika baki da dusarka, kuma ya ce ko za ta kashe shi ba zai amayar ba.
Ya manta cewa inda yake babu ruwa kuma babu mai kawo masa hanyar gudanar ruwan. Matsawa da takona a wajen.
Mai gida, a bashi a bashi ya hadda, dan na ko hanyar makaranta bai sani ba.
Matsawar da lumfashin kifi, kaska ba za ta daina jin haushinsa ba. In dai haka ne, na zame mai ɗan jagora, na sa shi a hanya, na kai shi, amma ladana da zai biya ni ba zai biya ba. To ko gidan babansa guda 100 ne, na rantse da Jallawa Azza sai ya biya ni lakadan ba ajalan ba, in ba haka ba Baƙin ciki kashe mai yinka, bala'i faɗa kan uban kowa, sai babu karen ƙware buri yake yin gada.
Yanzu nan na ganta da wasu samari guda biyu sun shiga cikin asibiti. Still kuma sun sake fitowa, ita da doktan suka shiga mota. Ga dukkan alamu ta gaya musu wata magana.
Yanzu haka ma Allah ya yi yarinyar rasu.
Yanzu gashi Allah ya mata rasuwa.
Yanzu yarinyar ta mutu?
Ko kun san ta ne?
A'a, ban san ta ba.
Me yasa ka zaɓar wa kanka zama a gida bayan ka san tarin mutanen da suke ƙarƙashin ka kuma da kai suka dogara?
Wallahi ni ma ban san dalilin da yasa na ɗauki laifin nan ba.
Da zaran Kamal ya ce zai kawo mun wata mace har gidan nan, to babu shi babu farin ciki har abada.
To me kuma ya faru? Burin ka riga ya cika Hassan. Tuntuni na ce mu je asibitin nan, amma gashi yarinyar nan ta mutu. Na gode. Ni ma fa ina cikin damuwa.
Ban gani ba.
Gaba ɗaya jikina ya yi sai.
Tun ɗazu kana ganin a halin da muka ɗau yarinyar nan muka kai ta asibiti, muka ajiye ta, muka baro ta.
Wai PCO ɗinta? Sorry doctor, ni ne.
A'a dakta, wallahi ƙarya yake yi, ni ce na karɓe ta, kawai dai ya faɗa haka ne don ya kare ni.
Daga yau na dakatar da ku daga asibitin nan, kuma zan yi bincike duk wanda na kama da laifi a cikin.
Kaga, da farko dai na ji ka ce mata ba gidajiya.
Au, kai yanzu duk maganar da na faɗa babu wacce ka riƙe sai akan na ce mata ba gidajiya.
A gaskiya ban ji daɗi ba yaya.
Gashi wayanda suka kawo ki har yanzu ba su dawo ba.
Ba za su dawo ba. Kan uba, Kamal, mace a gidan nan? Idan kika ƙara taku ɗaya a gidan nan sai na karya kafafuwan ki. Maza tun riƙe inda dare ya yi.
Alamu kin taɓu wallahi.
Taɓuwa, to bari in gaya maka, ba ni na taɓu ba, tsohuwar da ke gida ita ta.
Ya na ji ka yi shiru, ko kai ma ba za ka iya taimako na ba?
A'a, ba haka ba ne ba.
Duk ɗaya ne mun zama ‘yan uwa. Da ni da kai ai duk ɗaya ne mun zama ‘yan uwa.
Shalele.
Hello yaya.
Me ya faru?
Yaya, wasu ne.
Suka miki ne?
Ya wasu ne nan suka kama ni.
Ki gaya min me suka miki, ina tambaye ki gaya min abin da suka miki.
Yaya, wallahi na kwammaci mutuwa na daga nan rayuwar nan na yau.
Shalele, bari in gaya miki, na rantse da Asad Taru, duk mutumin da ya sa zubar ruwan hawaye irin ki ko, sai na tabbatar da cewa uwa da uba, makwabta maza da mata sun yi asarar ruwan hawaye idanunsu. Kuma wallahi Shalele, sai na tabbatar da cewa wayannan masu gajeren kwanan lallai ilalla sai sun gane cewa sun tawo bakin wuta, kuma wallahi sai ta ƙona su.
Yaya, ba don wani ya zo ya taimake ni ba yaya, wallahi Allah ne kawai ya kawo shi ya taimake ni.
Na rantse kuma na rantse, na rantse sai na wullar da su tare da masu goya musu baya.
Kuma wallahi yaya, sun ce wai idan na sake fita ba za su wanne ba.
Aiko sun yi faci, kuma tafiyar mai nisa ce, Sa'annan ga hanyar da rairayi, na rantse da Asamadu sai na tsince ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu. Sa'annan sai na tsince duk wani mai numfashi wanda yake cikin danginsu.
Wai ko ba a yi gata na a duniya yaya ba zan tsira ba.
Shi kenan, kaki damu, zan sa ɗan ifiritu ya rinka raka ki har in ƙariso inda suke wullar da su.
Shikenan ya kai sauri ka dawo. To, sai ka dawo.
Labari mai daɗi, ƙarda baƙon dole yau ya sauka a garin nan.
Tumar doron ƙwannan kai ya sa ƙariya salatin arna.
Hello goma.
Yana ina?
Kike gaya min ciki ciki ka je kina jin tsoro? Ai ki kwantar da hankalinki kamar kin samu Hassan.
Na shiga uku.
Sai na raba ka da rayuwarka madadin wayarka.
Barayin gida.
‘Ya'ya duk sun bi sun addabi mutane a gari, sata sai ka ce ‘ya'yan beraye.
Kamata ya a taya su da addu'a.
Ya ba ni na tura su su sata ba, kuma ke kin san cewa ni dai ban haifi ɗa namiji ba, bare in yi tunanin nan gaba zai zama ɓarawo ko?
Gaskiya ne yan zakanya, yanzu duk ke kaɗai kika farauto waɗannan?
Da kai ne har yanzu baka san ba. Ni ai idan na sa a raina ciwon zan aikata laifi, to sai na aikata shi duk wahalansa.
Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, haka zalika sai an taru guri ɗaya ne ake iya samun nasarori a cikin rayuwa. Ba bakere da handama da irin yadda ake tsara makamai wajen ciwo al'umma zarafi, kwatar waya da kuma wato rai yana shiga cikin tasgaro.
Malama, ki bani wayata da kuma kuɗi na.
Me kake sata? Me kai ki dogon hannu? Halin bera ke da mahaifiyarki kullum take la'antar barayi.
Don kaga ina rufa maka asiri? In na bar ki ji in gaya miki abin da ya faru. Zuwa kantin Ashiri mai kanti nayi ya bani bashin garin rogo. Sai ya nemi ya lalata da ni. Sai na nuna mai ni ba haka nake ba, ba halina bane. Shine ya bani kyautar wayan nan da naira 800 da garin rogo dan na rufa mai asiri.
Barayin gida.
Ka rasa wanda zaka wasata sai ni? Da irin hidimar da nake a kanka, kai baka gani?
Ban haihu ɓarawo ba. Ɗana ba ɓarawo ba ne. Ba abin da ya haɗa ɗana da sata.
Ke Allah ya kiyaye ki wallahi. Au, dan ma mari kaɗai da ya miki, dan ma baki ji sauka harsashi a kirjinki ba.
Barayin gida.
Ke ce fa kika fi cancanta ki ɗaki jiyar wannan mahaifiyar taki, ba ni ba.
Ku dawo cikin hayyacinku gaba ɗaya, saboda zaman nan da muke a nan ba mu da wani cikakken tsaro.
Mashirin shirin Ahmad Kafi Giwa, labari da kuma tsarawa Hamza Gaba Umar, ɗaukar nauyin shirin Murtala Alasan Ɗantani, ba da umarni Naziru Umar Kore. Barayin gida. Sai a mana subscribing a danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Salma TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin 2 ga watan Sallah daidai ga watan 11 ga watan Julai shekarar 2022 ƙarfe 8 na dare.
Ba na son wai ka rayuwar.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Barayin gida.
Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara.